Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna
Uwar gida?
Me?
Wallahi gaba ɗaya yunwa nake ji kamar ta kashe ni.
To me zan maka?
Kin san da yake ciki na kwangwaran ba komai a ciki.
To me zan maka? Naman jikina zan yanko in baka ka ci?
A wai da ɗan dabaru da ake ɗan wannan. Ko kuwa?
Dabaru kamar yaya? Naman jikina kake so in ɗauko wuƙa in yayyanka maka in baka ka ci?
Tsaya mana uwar gida. Tun daga ranar da na karye, tun daga ran da wannan bala'i ya same ni zuwa yau, kin ga na fita na yi wani abu. To tun da ku kin san cewar ba na fita, ni ne mai wawurowa a kayan gidan nan. Ya kamata ki ƙirƙiro wata hanya guda ɗaya wacce za ki rinka fita kina wawurowa kina ɗan ya fitowa kina kawo gidan nan ana sarrafawa.
Ni ce ma zan fita in wawuro in kawo ma in dafa maka ci?
Eh, na ci mai kyau na sha mai kyau.
Allah ya kiyaye. Ashe ma zama na kake?
Allah ya kiyaye fa kika ce fa.
Eh.
Amma kin bani mamaki wallahi. Wallahi kin ban mamaki. Kin manta lokacin da nake lafiya ta garau. Da abin da na wawuro sai in kawo miki. Ki duba ɗinkunan da suke jikinki. Ya kamata ki gane cewar ni na yi iya bakin ƙoƙari na kanki. Amma yau za ki min butulci, ko?
To ai ya zama dole ka wawuro ka kawo min saboda matarka ce ni zaman ka nake dole ka fita ka nemo ka kawo min in ci in sa.
Kin ga, karki wani kumfan baki ba sai kin fita ba. Ko da kwanukan ki ne fantekokin nan ki ebo a zuba a buhu. Wannan keken ɗinkin naki gashi na ɗaki a girki. Ba wada baki da shi ba. A je a jinginar ko a sayar. In an zo a ci mai kyau na sha mai kyau. Girki a gyara mun yan kajin nan a toya musu. Idan Allah ya sa na warke sai in kawo rabi sai in ba. Zan iya ninka miki ma.
To Allah ya kiyaye.
Khadijatuwa kenan.
Wannan cacar ba da ni za a yi ta ba.
Khadija kenan.
Ni zan sai da kayan ɗaki na in kawo ma ka cinye? Shin tsaya ma kai kana da tabbacin cewa za ka warke?
Ya?
Kana da tabbacin cewa za ka warke?
Ni ko zan warke.
To,
A guje zan warke, auke ba ma kya so na warke ki. To yau na gane cewa ke ba matar arziki ba ce. Kuma za ki min butulci wallahi. Kin manta duk irin ɗawainiyar da nake akan ki ko? Kin manta?
to ai dole ne ka yi mu.
Na wawuro duk abin da na sun kuma ke zan kawo wa. Har ana nuna na ana zagi na. Na ƙi yan uwana saboda ke. Yau za ki min butulci.
Kwarai kuwa.
Kin gaji da ni.
A ƙwarai kuwa dan amfanin ka ya kare ni yanzu na ma gaji da duk abin da nake maka idan za ka je ka kirawo ƴan uwanka su zo su ji da kai ka je ka kira su idan ba za ka iya ba ni na gaji. Ba zan iya ba.
Shikenan. Ni kike ga haka.
Na gaya maka ni na gaji kaga tafiya.
Jabiru, ya kamata mu fahimci Allah duk abin da muke, in dai muna son tsira da dacewa, billahi lazi, saboda duniyan nan ba ta da matabbata fa, ko ba gane ba.